Assalamu alaikum, sunana Zainab Muhammad daga Eagle Eye Broadcasting Network. A jiya mun kwana da wani babban labari na ministan shige da fice na ƙasa ya kwana da wani babban al'amari a gidan shi. Cewa an yi mai wani ta'addanci a gidan shi, to insha Allah za mu ji daga bakin shi.
Hello, mayaƙi.
Hello, mai gida.
Ka ce min ka kashe mutumin nan.
Kwarai kuwa.
Gashi yanzu live ina kallon shi yana yin hira da 'yan jaridu, kana gaya min ka kashe shi?
Kada ka damu. Minti 2 ya rage masa, yanzu zai yi bacci.
To.
Barka da zuwa, ranka ya daɗe.
Sannan ku da yake. Kun zo lafiya?
Lafiya ƙalau.
Sannan ku da zuwa.
Ranka ya daɗe, menene gaskiyar abin da ya faru?
To, kamar dai yadda kuka ji, kowa ma ya ji a gari. Wani ɗan ta'adda ya shigo ya mana ta'addanci, ya ci zarafina tsakana da iyalina. Wanda ba mu ji daɗin haka ba. Wannan shine abin da ya faru.
Shin ka san wane ne, ko kuma ka iya gane a cikin kalamansa da zai iya ba mu haske mu san wane ne shi ko kuma wanda ya turo maka shi?
To, magana ta gaskiya, ko ma ba a san ko wane ne ba. Amma dai kowa zai iya fahimta domin yana da nasaba da harkar siyasa da muke. Kuma kowaye zai wannan ta'addancin. In Allah da jami'an tsaro za su binciko kowaye. Kuma in sun binciko, lallai zai girbi abin da ya shuka.